Labarin Audu Albarbari wanda ya bi 'yan matan garinsu yake musu fyaɗe ɗaya bayan ɗaya. Ku biyo mu domin jin yadda labarin ya kaya. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu dai, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Kamar dai kullum, idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribe kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A wani gari mai suna Tsamiyan Maraina. Tsamiyan Maraina gari ne mai nutsuwa da zaman lafiya. A wannan gari, mutane na zaune cikin zaman lafiya da haɗin kai, suna girmama kuma junansu. Matasa na daraja manyansu, mata kuma suna samun kulawa da kariya a gurin manyansu da kuma yayyenninsu. Amma fa akwai wani sirri da ke a ɓoye a cikin inuwa, wani mugun abu da ke faruwa a cikin duhun dare wanda ba kowa ke iya magana a kai ba. Sannan kuma a cikin wannan gari dai akwai wani matashi mai suna Audu. Audu ya kasance mutum ne mai kyawun fuska da hali, amma halin na ƙeta. A zahiri ana masa kallon mutum babba wanda ya dace ya zama shugaban garin ma baki ɗaya, domin yana da hikima da surutu mai sa mutane dariya. Amma fa a ɓoye, Audu yana da mugun hali, yana amfani da ƙwazonsa da farin jininsa wajen janyo 'yan mata sai ya yi musu fyaɗe. Haka zalika a cikin dai garin akwai wata yarinya mai suna Zabadiyya. Zabadiyya dai yarinya ce mai hankali da tarbiyya, kuma ga ta 'yar makaranta mai ƙwazo, mai burin zama lauya domin karewa 'yan matan garinsu da kuma wanda ba su da ƙarfi haƙƙinsu. Ita ce ta fara ganowa cewa wasu daga cikin 'yan matansu, wato 'yan matan garin Tsamiyan Maraina, ƙawayenta na fuskantar wani mummunan abu wanda ba sa iya faɗa. Sukan zama masu shiru da damuwa, su daina zuwa makaranta, wasu su kuma har su iya koma yin shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, abin da ba shi da kyau a jikin 'ya mace. Sai Zabadiyya ta soma bincike, wato ta sa kanta sai ta gano me ke damun 'yan matan garinsu, domin ganin su a cikin wannan hali yana ɓata mata rai, musamman ko dan su 'yan uwanta mata ne. Ta zamo tamkar ɗan sanda a ɓoye, tana sauraron abokananta, tana karanta saƙonnin wayarsu idan sun yarda. Sai ta gano cewa mafi yawa daga cikinsu sun zargi wani saurayin gari da ke jan su da soyayyar ƙarya sannan ya yaudare su. Bayan ta yi dogon nazari sai ta gano ashe Audu ne. To jama'a, a nan ake yin ta. Domin jin ƙarashin wannan labari, muna so idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka dai Zabadiyya ta ci gaba da bincike, sai ta tabbatar ta tara hujjoji masu ƙarfi, sannan ta yi shirin tunkarar gaskiya. A ranar wata walima a garin, Zabadiyya ta shirya tunkarar gaskiya tare da taimakon wasu mata da suka taɓa shiga hannun Audu. Suka taru suka gabatar da shaidu a gaban shugaban gari. An kira taron gari, aka gabatar da ƙaran Audu. Haka dai Audu ya nemi ya ja in ja da wannan shaidu, amma ina, an fi ƙarfinsa. Mutanen gari sun yi mamaki matuƙa kuma sannan sun firgita. Ba wanda ya taɓa zaton irin wannan abu ga Audu, domin a sanin mutane an san Audu mutum ne kamili sannan kuma jajirtacce. Cikin ƙanƙanin lokaci aka miƙa shi ga hukuma. Bayan an yi shari'a, an same shi da laifi na yin fyaɗe, aka ɗaure shi hukuncin rai da rai. Zabadiyya ta zamo jaruma a cikin wannan ƙauye na Tsamiyan Maraina, ba wai don ta tseratar da kanta ba, sai don ceton wasu rayukan wanda ba za su iya ƙwatar kansu ba. Wannan lamari ya buɗe ido da damtsen matan garin Tsamiyan Maraina. An fara karatu game da fyaɗe, an buɗe cibiyoyi na shawarwari da taimako ga waɗanda abin da ya taɓa. To jama'a, ga wani darasi da wannan labarin yake bamu. Fyaɗe babban laifi ne, kuma yana da illoli masu tsanani. Wajibi ne al'umma ta ɗauki mataki kare mata da yara masu laifi. Yana da muhimmanci a buɗe baki a faɗi gaskiya, ko da kuwa mai laifin mutum ne da ake darajawa a ido. To jama'a, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai albarka. Sai ku tara da mu a gaba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Kada ku manta da idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, ku danna like da comment domin jin ra'ayinku akan wannan shiri. Mun gode.